Idan ka yi, Allah zai raba ka da ƙunci. Sirrin sunansa Ya Zal Jalal wal Ikram. Mai gida, kar ka yi girman kai. Haka zalika ba don ni za ka yi ba, don kanka. Don kanka za ka yi. Ni kar ka kira ni a waya, kar ka zo gidana, kar ka bani kuɗinka, kar ka ce mun ma ka gode. Ka gode wa Allah da wayanka, ka bar ni kawai. Sirrin da nake bayarwa ka ɗauka ka yi, in baka da niyya ka bari. Babu lele babu dole. Amma mai gida, za ka yi yawon duniyan nan, za ka shiga wurare da yawa kafin ka samu irina, zai yi wuya. In kana musu, ka nema. Ni ma nawa alkawari ne da na yi wa Ubangiji tun ban kai nan ba. Dole ne zan cika, insha Allah. Sirri na kun fayakun, ka gan shi, kaucin mangoro ne. Mai gida, wannan sirrin kaucin mangoro idan ka samu, mai gida, Allah ne zai raba ka da kunci ko talauci ko rashin samun aure ko kuma rashin samun aiki, ko kuma kana son Allah ya azurta ka da dukiya bai yi ba kwata-kwata. Mai gida, idan ka samu ka haɗa wannan ko ka samu wani ya haɗa ma, mai gida, za ka gode wa Allah. Za ka san ashe sirrin da malaman suke gaya gaskiya ne, kawai kai ne baka haɗu da wanda ya kamata a lokaci ba. Yanzu kuma Allah ya haɗa ka da abun da zai yi. Kaga komai fa Ubangiji yake bada umarni, abun yake yiwa. Kun abun zai ce Ubangiji fayakun. To, wannan shine kaucin mangoro. Ya Zal Jalal wal Ikram. Ya Zal Jalal wal Ikram za a rubuta kafa 400. A daka kaucin mangoro, a yayyafa mai ruwan rubutun complete, sai a shanya su tare. Idan ya bushe, za ka nema wannan hankaka. Kaga da hankaka muka daka, busasshen hankaka, ka gani? Da duji, akwai wani tsuntsu ana kiran shi duji, tsuntsun nan da baya tsoron mutane. Kaga shi, wannan shine nashi. Duji wanda yake kama 'ya'yan kaji da daddare. Wasu suna cewa mayen tsuntsu. Mai gida, tsuntsun nan Allah ya bashi kaifin basira, idonsa kala biyu ne. Akwai idon da yake gani da shi da rana, akwai kuma idon da dare ne kawai yake gani da shi. Ba ga sai yasa idan ka samu duji gashi da daddare ka kashe, mai gida, idan har baka yi arziki ba, kai ka jawo kanka. In har Allah bai azurta ka ba, tabbas tabbas kai ka jawo kanka. Tsuntsun nan ba za ka taɓa aiki da shi ba, maka kasa kuɗi. Sai dai in ka da wanda bai iya ba, mai gida. Ya Zal Jalal wal Ikram kafa 400, kaucin mangoro haɗa daka shanya, in ya bushe sai a nemi hankaka gashi. A daka hankaka, duji, a haɗa da kaucin mangoron a daka shi. Wannan aikin wani ne yana ƙasar, ko da yake bari in tsallaka. Mai gida, kar ka ce na yi maka, ka yi wa kanka, na baka sirrin gaba ɗaya, ka yi wa kanka. Ni fa in ka ce in maka wannan, zan karɓa kuɗi da yawa gunka. Haka zalika maganin gashi da yawa. Shi malami ne yana ƙasan waje. Shi zan haɗa wannan yanzu in aika mishi. Mai gida, zai samu miliyoyi da wannan. Shakka ma ba na yi da yardan Allah, saboda wannan ka saka a wuta kun fayakun ne, kana sa kafin ka gane wani abu ma za ka ga ikon Allah. Sirri na bai taɓa, bai taɓa ba. In kaga kayi bai yi ba, daga kai ne, baka daidaita ba. Ya Zal Jalal wal Ikram, wawun ɗin ne zaka buɗe. Allah, ina so ka sa in samu biliyon kaza. Allah, ka bani hanyar da zan samu miliyon kaza. Allah, ina so ka arzurta ni da abu kaza. Kai abun da kake buƙata zaka saka cikin 400 gaba ɗaya, wawun ɗin ne zaka buɗe babba. Ka sa umarninka gaba ɗaya abun da kake so. Ba za ka sa sunan mamanka, ba za ka sa sunanka ba. Abun da kake buƙata. In ka wanke ruwan rubutun, kaucin mangoron ya samu ka daka, ka shanya, sai ka yayyafa mai. Ba ka yayyafa mai ba, sai ka nema hankaka busasshe, tsuntsu duji, ka haɗa su, ka daka, ka ƙara dakawa. In ka daka shi, ka daka shi, ka daka shi, yayi laushi. Mai gida, kaɗan kawai za ka ɗauka ka sa a wuta ka yi hayaki. Kaɗan kawai za ka ɗauka ka saka a ruwa, ka yi wanka da shi. Mai gida, idan ka ɗebi garin wannan yanzu wanda aka daka, sai ka nema fetur. Mai gida, ni zan gaya ma sirrin da baka taɓa sani ma sirri ne ba. Ni ne Muhammad, mai gida. Idan ka ji daɗi haka ne, kar ka ji daɗi ma haka ne. Garinsa kaɗan fa, dan Allah ka nemo fetur, sai ka saka kofi, ka ɗauki garin kaɗan ka sa a fetur ɗin ka gani. Garin maganin nan duka zai zama tsutsa, kuma ba tsutsa ba ne. Tsuntsu biyu ne ba sa shiri.
Kuma naman su ya garwaya. To abin da kake so kawai yi ne zai yi ne da yardan Allah, saboda magauta ne ba sa son juna. Naman wancan da wannan ya haɗu, kaucin mangoro ya zo ya haɗu, sunan Allah ya zo ya shiga ciki mai gida. Wannan babban sirri ne, ba na wasa ba, na samun biliyoyi ko miliyoyi ne mai gida. Ni da na gaya maka na yi wa kai, in ka zo ka gani na ganka ma za ka sa ko yana da. Allah ya samu dace mai gida. Dakawa za a yi, in an daka ya bushe za a yi hayaki ko kuma a ringa ɗeba kaɗan a yi wanka da shi. Ko kuma ka ɗauke garin, yanzu akwai wasu malamai suna damfarar mutane, sai su ɗebi garin magani kaɗan su saka a ƙwarya, an jima ka ga ya zamo jini, ba wani abu ne yake yi ba. Hankaka, ka farka cikin hankaka kawai hanjin ka shanye, in ya bushe ka daka. Wannan garin ne fa suke ɗauka su saka cikin ƙwarya, zaka ga lamin lafiya. Idan suka saka ƙwarya sai su rufe ƙwarya, minti 30 ka je ka duba za ka ga jini guda guda, guda guda. Zai ce ma na ja abu kaza. To kuma su ɗauki garin magani su sa a bakin su. Idan sun saka a bakin su sun san ya jike, sai su ɗauki bakin su su saka kan kirjinki ko a kan maran ki fa. Su yi ta cewa suna ja, ba ja ba ne, iskanci ne. Ko kuma in ce mazinata ne, ƙaryan su ne. Kar ku yarda wani ƙaton namiji ya ɗauki bakin sa ya sa akan kirjinki ko akan maranki, ƙarya ne, ba aikin wannan, babu. Aiki da zina ma babu shi. Duk wanda ya ce maka aiki da zina akwai, makaryaci ne, babu shi. Saboda nake gaya me yasa ni idan na yi bidiyo ɗaya yanzu, awa 24 za ga mutum 10,000 ya kalla. To Allah kuma abin da bai so ko yana yiwuwa, ni zan ce baya yiwuwa, saboda Allah baya so. Ka gane? Ka gane Hausana? Ko da yana yiwuwa, ni ne zan ce baya yiwuwa don kar ka yi, saboda ba shi da kyau. Wani shashashan malami ne zaka je gun sai ce sai na nemi ki tukuna aiki ji. Ke da kanki ma kin san tsinen ne. Ta ya zai miki aiki Allah ya karɓa? Allah da ya ce kai zina zai fushi da kai kwana 40. Eh? Allah ya fushi da kai kwana 40, me naka ne zai yi? Ba, kai kan baka isa ka ce zaka yi mutum roƙon Allah ba, tunda Allah ne mai karɓa. Mai gida, mu gyara halin mu, duniya hali ne, lahira hali ne. In ka yarda shawara ne, in baka yarda ba ka bari, babu lalle ba dole. Mai gida, wannan sirrin da na haska muku yanzu, ka ɗauka ka yi wa kanka don Allah, ko ka yi wa iyalinka. Na kasuwa ne na fitan hankali, na samun dukiya ne na fitan hankali. Idan kana so kawai gwalagwale ne kawai ka ringa samu, wawun ɗin ne za ka ringa zuba garin gwal kaɗan kaɗan a ciki. Wawun ɗin ya zaljala wal ikram. In kana son kuɗi ne kawai, za ka ƙona 1,000, ni 8,000 nake ƙonewa. Idan na ƙona, to kan zan garwaya mai kyau, zan yi shi kamar tawada. To a cikin wawun ɗin ne zan ringa sa abun da nake so. Ai da kuɗi ka ƙona ai ka saka kuma kana son kuɗi. Mai gida, Allah zai baka kuɗi, za ka yi mamaki. Kuma zuwan da kuɗin zai bar zuwa ƙaramin zuwa ba ne. Garin da kake ma in bai kamata ka samu kuɗi a wurin ba, Allah zai tura ka garin da za ka samu. Ka ce ni na gaya ma mai gida, sirrin nan na yi shi ya fi so 1000. Mai gida, wannan shine kun fa yakun. Shine kun fa yakun, shine ya zaljala wal ikram. Mai gida, wannan ismullah azim. Amma wanda bai iya ba, bai iya ba. Allah ya sa mu dace. Bidiyon da nake so muku kenan. Da don Allah, saboda akwai ayyuka. Haka zalika wannan ma ba mu gama dakawa ba. Kawai ina so in bayar ne al'umman duniya su huta da 'yan iskan malaman da suke karɓan kuɗaɗen su ba su aiki. Su karɓi kuɗinka su yi blocking naka, su karɓi kuɗinka su cuce ka. In ka je ka nema ko kin je kin nema kin yi wa kanki, ba shi kenan ba. Ai kuɗinki zai huta, wayanki zai huta, ɓacin rai ma zai ƙare. Ko? Mai gida, kafan hankaka, kafansa kawai da kaucin mangoro. In ka daka kafan, sai ka ɗauki kaucin mangoro kaɗan ka haɗa su. Ba ka haɗa ba, sai ka cire makokoron duji sunsun, ka ƙara haɗawa kai ka yi laya da shi. Duk wanda ka daka zai faɗi. Ni na gaya. Duk wanda ka daka faɗuwa zai. Duk wanda ka daka da ƙarfi suma zai. 'Yan dambe ma suna amfani da shi. Insha Allah, duk wanda ka daka zai faɗi. Ko kuma in ka tsaya ka yi ihu, kowa zai razana. Ni ne na faɗa mai gida. Baran gaya ma magana.